Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif da ke karanto muku. Kada ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Farida haukarta sai ƙara gaba take, ga kuma cikinta ya fito daga ƙasan mararta saboda ramar da ta yi. Tafe take a hanya tana tsince-tsincen guda, sai binta suke da alama ta yi kashi a jikinta. A yawace awacinta har ta iso kan babban titi da zai sada mutum daga Kaduna zuwa Kano. Haka ta nausa hanya ta nufi arewa. Tafiya ta mai nisa tana wuce ƙananan ƙauyuka. Da inda dare ya mata, a nan take kwana har ta sadu da garin Makarfi. Haukanta kuma na ƙara hauhawa, adadin nisanta da Kaduna shine adadin daɗuwar gushewar hankalinta. Farida ta hango wani mai sayar da rake a ɗaya ɓangaren titin, ta shiga ɗaga mishi hannu. Mai rake bai san tana yi ba, cikin azama da rashin sanin ciwon kanta ta faɗa titi ta tsallaka na farko. Lafiya. Ta yi sa'a babu motoci a kusa, ta ƙara yunƙurin tsallake titi na biyu ba tare da tsayawa duban hanya ba, kawai ta faɗa. Wata farar mota ta tsallako a guje ta kanta gadan-gadan. Mutane na yi mata ihun da ta tsaya, amma ina, ba ta san suna yi ba. Alhaji Adamu mallakin motar ya taka birki a gigice. Duk da haka sai da ya ture ta ta faɗi ƙasa tare da tsandara ihu. Hakan ya yi daidai da tsayawar motarsa. A kiɗime Alhaji Adam ya fito yana ambata sunan Allah, ya tsaya kanta kwance tana rusa kuka. Nan da nan mutane suka kewaye ta. Allah sarki, mahaukaciya ce har da juna biyu. Allah ma ya auna arziki, ba ta ciwo sosai ba. Wani dattijo ne ya magana cike da tausayawa. Alhaji, ka ce kawai za mu ji da ita tunda ba wani ciwo ta ji ba. Hujewa ce kawai a hannunta, cewar wani matashin saurayi. Duk yanda jikinta yake da ƙazanta, Alhaji Adam bai fasa kai hannunsa jikinta ba. Ya kama gwiwar hannunta da ta ji ciwon fatar ta kwaile yana tatso jini. Ya bi ta da kallo cike da tsananin tausaya, ya ɗago ta ta miƙe tsaye. A nan ne ya lura da jini kwance malala a inda ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ambata a fili. Mutane sun yi cirko-cirko suna kallon su. Alhaji Adam ya duka kafarta ya ga layin jini yana binta. Cikin ruɗewa ya ce, ya salam, ta samu ciwo fa, Allah ya sa ban yi sanadin wannan cikin nata ba. Domin Allah ku taimaka min na sa ta a motata. Mutane da suka zagaye suka fara zamewa, kowa yana tsoron ganin cewa mahaukaciya ce. Wata gigitaccen ƙara Farida ta saki tare da riƙe ƙasan mararta. Hakan ya yi daidai da darewar jama'a wurin. Alhaji Adam ya ƙara kiɗimewa yana mata sannu. Da ƙyar da siɗin goshi ya ja ta jikin motarsa, ya buɗe sit ɗin baya kwantar da ita a ciki. Ya rufe ya koma mazaunin direba ya zauna ya kunna motar. Ya figa a guje don ya samu ya isa garin Kaduna da sauri ya kai ta asibiti don a duba lafiyarta. Mutane suka bi motar da kallo, kowa da abin da yake faɗa a cikin ransa. A Aminci Hospital ya shiga ya yi fakin, ya fito tare da shiga cikin asibitin ya tambayi wata nurse da akwai likita. Ta tabbatar masa da akwai. Ya sanar mata tare yake da mara lafiya, a fito da gado. Cikin sauri aka ɗauko gado, aka kira security, nan take suka fito da gado. Aka fito da ita daga cikin mota aka ɗora ta a gadon. Kuka take tana juyi dafa da mararta. A haka suka shiga da ita wani ɗaki. Da sauri nurse ɗin ta je ta sanar da Dr. Fatima, tare suka fito cike da sassarfa suka isa ɗakin da Farida take. Nan da nan Fatima ta shiga duba Farida, cikin sauri ta juya wurin nurse. A kai ta scanning room yanzun nan, ina son sanin lafiyar abin da ke cikinta da kuma dalilin zubar jininta. Da sauri nurse Azima ta cika umarnin Dr. Fatima suka kai ta scanning room. Dr. Fatima ta shiga ɗaukar hoton marar Farida tana kallon komai a ƙaramin tibin da take nuna komai. A wannan lokacin Farida ta gama galabaita, nishi kawai take tana kuka. Inna lillahi kawai Dr. Fatima take ambato a ranta. Da sauri ta kammala hoton cikin ta sanya suka wuce da Farida operation room. Ita kuma ta fito ta samu Alhaji Adam ta ce su je office, tana da magana da shi. Babu musu yau bayanta suna isa ta zauna a mazauninta, shi kuma ya zauna a kujerar da take fuskantar ta. Cikin dakiya ta soma magana. Alhaji, wannan mara lafiyar dole sai an cire abin da ke cikinta Domin baya a mahallin da ya dace, shine ya haifar mata da ciwon mara tare da zubar jini. Subhanallahi, a cire cikin kuma? Yanzu bisa hanya na bige ta wallahi cikin rashin sani, ban san ta ba. Mahaukaciya ce, babu wani abun da za a yi mata sai lalle an cire cikinta. Babu wata mafita sai hakan, cikin nata yana a wajen mahaifarta. Wato cikin da aka samu ba a bututun mahaifa ba, kuma ba zai taɓa zama ba, dole sai an cire shi. In ba haka ba za a iya rasa rayuwarta. Cuta ce ta musamman da yake addabar wasu matan, wasu kuma suna fuskantar haka ga yawan shan maganin tsarin iyali ba bisa ƙa'ida ba, wasu kuma bisa lalura ne ko fyaɗe hakan yake samuwa. A binciken da na yi mata, gaskiya ta sha maganin family planning da yawa kuma ba kan ƙa'ida ba. Ta yi injection da yawa kuma a yanzu haka jikinta akwai implant, roba hannu da ake sanyawa na tsarin iyali. Amma da yake Allah ya nufa sai cikin ya samu, sai ya zo a bayan mahaifa, shi ya haddasa mata ciwon mara da zubar jini sosai. Kila ba tun yau take fama da hakan ba, kasantuwar ba ta da hankali ba za ta ji zafin jikinta ba, balle ta fahimci halin da take ciki. Don haka kai za ka sanya hannu a taimaka ya mata tiyata a fidda cikin nan. Alhaji Adam ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Likita, ta yaya hakan zai faru, mahaukaciya da yin tsarin iyali? Ni na ɗauka ko sanadin bigetan da ne ya haifar mata da hakan. Da ta Fatima ta ɗan yi murmushi ta ci gaba da cewa za ta iya faruwa saboda cutar hauka mutum kan iya samun ta daga baya, ba wai sai lalle an haife ta da shi ba. Wala Allah akwai abubuwa da dama da suka faru da ita kafin haukacewarta, kuma zubar jininta bai shafi hatsarin da kuka yi ba, dama da larurarta take. Ikon Allah, to shikenan, na amince a yi duk abin da ya kamata. Zan biya insha Allah. Oke, ta ce ta yi rubuce-rubuce tare da bashi farar takarda da ya je ya biya kuɗin komai. Kasantuwar asibiti ne na kuɗi, komai sai an biya kafin a fara aiki yi wa mara lafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya biya. Dr. Fatima ta shiga ɗakin tiyatar da aka kai Farida tare da wasu nurse biyu wanda za su taimaka mata. Dama tun kafin zuwanta sun gama shirya kayan aikin da za ta yi tiyatar. Nan take ta sauya kayanta zuwa uniform kalar blue. Suka kunna hasken ɗakin ya haska ko'ina. Nan take aka yi allurar da za ta gusarwa da Farida hankali, ta lula wata duniya. Dr. Fatima ta soma yi mata tiyata don fidda cikin da ke zaune a bayan mahaifa. Cike da ƙwarewa take aikinta kamar ba mace ba, don ta ƙware sosai ta wannan ɓangaren. Alhaji Adam masallaci ya wuce don gabatar da sallar magariba. Bayan sun yi dare zauna a masallacin zuwa lokacin sallar isha'i. Addu'a yake Allah ya sa a samu nasarar wannan aiki. A sannan ne ya tuna da iyalansa da kuma wayarsa da ya bari a mota. Ya san matarsa za ta kira shi kuma rashin ɗaukan wayarta zai sanya ta a damuwa. Tun da zai sanar da ita ya baro Kano zai dawo gida. Banda wannan tsautsayin da tuni ya mance a gida. Alhaji Adam mazaunin Kaduna ne, haifaffen garin Kano. Aiki ne ya dawo da shi Kaduna. Dattijo ne mai kimanin shekaru 45. Yana da mata ɗaya sunanta Hajara, sai yaransu biyar, maza uku mata biyu. Ya aurar da babbar ‘yarsa Walida wacce bata daɗe da gama wankan jego ba, ta koma gidanta. Sai Asma'u wacce take SS2, sai Amir na JS3, Aliyu JS1, sai Auta Abdulrahman yana Primary 4. Alhaji Adam mutum ne mai addini da sanin ya kamata. Ma'aikacin banki ne a nan Diamond Bank. Ya yi aiki a garuruwa da yawa, daga ƙarshe ya dawo Kaduna. Mutum ne mai tsantseni ga cin haram ko cin haƙƙin wani. Hakan ya sa ya riƙe aikinsa da amana, bai tara abin duniya sosai ba. Gidansa biyu, ɗaya a Marafa wanda suke ciki, sai kuma ɗaya a unguwar Tudun Wada wanda ‘yarsa Walida ke zaune da mijinta a ciki. Kasantuwar auren zumunci ya mata da yaron yayansa, Alhaji Adam. Duk danginsa suna Kano, iyayensa sun rasu, sai ƙanne da yayi. Duk bayan wata yakan je Kano ya sada zumunci tare da yi wa 'yan uwansa alkhairai. Yau ɗin ma dawowarsa kenan daga sada zumunci wannan tsautsayi ya afka ma masa akan Farida. Bayan an idar da isha ya koma cikin asibitin ya samu Dr. Fatima sun kammala aikin. Ya same ta a ofis. Likita, ya mai jikin? Da fatan an samu nasara. Alhamdulillah, mun gama lafiya kuma nan da mako guda za ta warke insha Allah. To shikenan, yanzu zan ƙarasa gida. In na dawo da sai in dawo da wacce za ta zauna da ita. Ba damuwa, sai dai kar ka ɗauki lokaci. Insha Allah, na gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Ya miƙe tare da yi mata sallama ya wuce. Yana isa gida mai gadi ya buɗe mishi.
Hajiya Hajara tana jin shigowar motar mijinta ta fito da sauri ta tsaya a harabar gidan, fuskar ta ɗauke da damuwa. Da alama ta sha kuka. Da sauri ya fito ya nufi inda take rungume ta. Ya san Hajara mace ce mai sanya damuwa a rai. Abban Amir, ka daga min hankali, na yi ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Tunani na ya bani kowa tsari kai, na gaza sukuni tun ɗazu ina zulumi. Ta ƙarasa magana tana matsar kwalla. Ya kankame ta a jikinsa yana buga bayanta alamar lallashi. Ya ce, Ummin Walida, ki gafarce ni. Wallahi wani dalili ya tsaida na, amma lafiya ta lau. Na dawo Kaduna, babu abin da ya taɓa lafiyar mijinki. Yanzu mu shiga ciki, haɗa min ruwan wanka na samu na ci abinci sai in baki labari. Ya ƙare magana yana murmushi tare da ɗago ta suka haɗa ido. Murmushi ta mayar masa duk da akwai hawaye kwance a idonta. Ta kama hannunsa ya bi ta suka yi cikin falon. Kamar raƙumi da akala. Gidan Alhaji Adam kenan wanda yake kunshe da tarin soyayya da farin ciki. Duk da sun manyanta, hakan bai hana wanzuwar soyayya da ƙauna ba. Mutane da yawa suna kallon Ummin Walida ta asirce Abban Amir ne, shi yasa ya ƙara aure, wanda kuma tsabar kyautatawa ce da Hajara ke yi wa mijinta. Bata rage shi komai ba, duk da tana da shekaru 38 a duniya, bai hana ta zagewa gurin kulawa da mijinta ba. Mace ce mai tsafta, kwalliya, iya girki da kisa. Duk da bata yi zurfi a boko ba, iyakar ta sakandare, amma ta ƙware a soyayya. Kullum burin Hajara ta zama perfect a wurin mijinta, shi yasa ta kasance mai yawan karance-karance. Kamar yadda soyayya ba ta tsufa, haka mace ba ta tsufa wurin tarairayar mijinta. Shi yasa zamantakewarsa a kullum gwanin ban sha'awa. Hakan yasa Alhaji Adam baya kallon kowace mace mai sai matarsa. Bayan kammala komai, zaunar da ita ya labarta mata duk abin da ya faru. Cike da damuwa ta jajanta lamarin, tausayin Farida ya ɗarsa a zuciyarta. Abban Amir, bari na yi wa Baba Iyatu magana ta je ta kula da ita. Ni ma abin da nake tunani ce miki kenan yanzu. Bata ba shi amsa ba, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakin Iyatu mai aikinta don ta sanar da saƙon mijinta. Abban Amir ya bi bayanta da kallo cike da farin ciki. Hajara, Allah ya miki albarka, a kullum ina cikin damuwa kikan nuna damuwarki fiye da tawa. Mace ta gari, kin gama mulkar zuciyata, ya ce a cikin zuciyarsa cike da annashuwa. Karfe 10 saura na dare suka isa asibitin, lokacin da ta Fatima ta wuce gida. Ɗakin da aka kai Farida suka wuce. Baba Iyatu ta zauna a farar kujera, Alhaji Adam da Hajara suka matsa suka yi mata sallama da alƙawarin da safe za su kawo mata abincin kari. Daga nan suka duba jikin mara lafiya suka wuce. Sai asubahi Farida ta farka. Ta tsira wa silin ɗin ɗakin ido, tana son tuno a inda take, tana son tuno matsalarta. Zuciyar ta shiga kokawa da kwakwalwarta, tana gaya mata tana cikin cutar hauka, amma ta gaza tuna komai. Wai ga ce gefenta ta ga drip makale a hannunta. Me ya kawo ni asibiti, ta ce a ranta, kanta ya sara mata. Lalle ta fara sanin matsalarta. Kwakwalwarta ta soma waiwayo zuciyarta da amsar saƙon da ta jima tana aika mata. Farida kamar yadda in ta yi nisa da garin Kaduna haukanta yana ƙaruwa, haka kuma in ta kasance kusa da garin Kaduna haukarta yana raguwa. Hakan ta sa da ta kasance a asibitin cikin garin Kaduna gushewar hankalinta ya ragu sosai. Har takan iya gane kanta da halin da take ciki. Hawaye ne ya shiga zarya a kuncinta wanda yake kunshe da tarin nadama bisa abin da ta aikata wa mijinta Imran. Lumshe idonta ta yi, zuciyar ta shiga karanto mata rayuwar da ta yi cikin ciwon hauka, tamkar tana kallon shirin wasan kwaikwayo a TV. Komai ya dawo mata har zuwa jiya kamar a fim. Nan take kuma ta ji kamar an tsikare ta, ta buɗe idonta a zabure, kwakwalwarta ta soma burkicewa tana ƙaryata zuciyarta. A haka wani barcin ya yi awon gaba da ita cike da ruɗani. Satinta guda a asibitin, ta samu lafiya sosai, likita ta ba su sallama. Alhaji Adam suka ɗauke ta zuwa gidansu. Ɗaki na musamman Hajara ta ware mata, komai da komai a ciki. Iya take kula da ita, ta wanka ita ce ke yi wa Farida. Ummin Walida haka nan ta tana son Farida, tana kuma tausaya mata halin da take ciki. Kullum addu'a take akan samuwar lafiyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.